Assalamu alaikum jama'a masu kallo da saurare. Kamar yadda na muku alƙawarin cewa a shirina na gaba zan yi magana akan maza. A shiri da ya gabata na yi magana akan tsaftar iyali, yadda zaki tsaftace muhallinki don a samu lafiya mai ɗorewa ke da iyalanki tare da mai gida. To a yanzu ma na dawo zan yi magana akan maza. Kai namiji, a matsayinka na namiji mai faɗa a ji a cikin gida, to zaman aure zaman taimake ni in taimake ka ne a rayuwa. Bai kamata ka zo da daddare ka hana ta bacci, yauwa kun dai gane, ka hana ta bacci, da safe ma ka zo ka miƙe ƙafa. In ka samo ka ɗan ba da, in baka samu ba, kai da matarka fahimta ne a tsakaninku yasa har kuka kai ga wannan lokacin. To in baki samu ba, uwar gida, yau gashi gashi yau ba a samu abin da ake so ba, amma ga wannan ayi haƙuri da shi. Kar ka matsa bakin aljihu, yau ka je ka dawo ka ce babu, gobe ka je ka dawo ka ce babu. Kuma uwar gida na iyakan bakin ƙoƙarinta akan cewa ta ga cewa ta sama maka farin ciki tare da ƴaƴayenku da Allah ya baku. A matsayinka na mai gida, in ka samo ka kawo ma uwar gida. Yadda kake son ka hana ta bacci da daddare ka dawo kana son ka ji daɗi, kai ma sai ka ɗan riƙo wani abu da zaka kawo ita ma ta ci ta ji daɗi, sai a ji daɗin gaba ɗaya tare. Saboda ita rayuwar nan, ita uwar gida burinta ba wai saboda ni mace bace, a'a, ita mace burinta ya za a yi ta ƙirƙiri wani abun da za ta sama ma iyalanta farin ciki, shine burinta a koda yaushe. Saboda haka ina kira ga mazaje da ku yi ƙoƙari. Na san kuna yi, ban ce ba ku yi ba, kuna yi, amma ku ƙara akan wanda kuke yi. Allah ya ƙara muku buɗi, mu kuma Allah ya ƙara mana ikon yadda za mu kyautata muku. Wani labari na wata ƙawata, aminiyata, yadda suke gudanar da harkokinta ita da mijinta. Abun burgewa sai wanda ya zo ya gani. Suna zaune da mijinta, ya samu bai samu ba, kafin ya zo ma da daddare, irin abubuwan nan na ma'aurata da ake yi, idan ya samu abin da zai kawo na a ci a ji daɗi kafin a je a kwanta a ji daɗi, in ya samu zai kawo. Idan bai samu ba, duk yanda za a yi ta yi providing wannan abun saboda su ji daɗin rayuwarsu a wannan daren da za su raya ma kansu, za ta yi. Amma fa ku sani, duk sanda yake da shi zai kawo, duk sanda kuma bayi da shi ta riga ta sani. To kun ga akwai fahimtar juna a cikin wannan al'amari. Ina kira ga mazaje da ku yi ƙoƙari ku rinƙa kyautata ma iyalanku mata ko don a samu jin daɗin rayuwar zaman aure. Na gode, taku har kullum Nafisa, sai mun haɗu a wani shiri na gaba. Na gode.